Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar. Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na koyon harshen Turanci. Taken darasin namu na yau shine how. How. Kalmar how tana ɗaya daga cikin kalmomi da muke kawo muku ma'anoninsu, kuma tana nuni ne da yanayin yadda aka yi abu. Za mu je yadda take zuwa a cikin tambayoyi da kuma yadda take zuwa a cikin jimloli domin ƙara fahimtar yadda ake amfani da ita. Sashe na farko shine in questions, a cikin tambayoyi. Tambaya ta farko aka ce, "How are you? How are you?" Yaya kake? Yaya kake? Na biyu, how is your work going? How is your work going? Yaya aikinka yake tafiya? Yaya aikinka yake tafiya? Na uku, how did he make that? How did he make that? Yaya ya iya haɗa wannan? Yaya ya iya haɗa ko ya iya yin wannan? In mun lura, mafi yawan lokuta a cikin tambayoyi ma'anarta tana zuwa a matsayin yaya. Ma'anar how ta fi zuwa a matsayin yaya a cikin harshen Hausa. Sai sashe na gaba kuma shine in sentences, a cikin jimloli. Ga jimlolin nan kamar da muke gani. Jimla ta farko aka ce, "Tell me how you did it. Tell me how you did it." Faɗa min yadda ka yi shi. Faɗa min yadda ka yi shi. Jimla ta gaba, he wants to know how I work. He wants to know how I work. Yana son ya san yadda nakan yi aiki. Yana son ya san yadda nakan yi aiki. Jimla ta uku, see how the things are now. See how the things are now. Kalli yadda abubuwan suke a yanzu. Kalli yadda abubuwan suke a yanzu. Idan muka lura a cikin jimloli, ma'anar how ta fi zuwa matsayin yadda. Yadda. To, wannan shine ma'anar how a cikin tambayoyi da kuma jimloli yadda aka saba sanin su, kuma haka shi ya kawo mu ƙarshen wannan darasi insha Allah. A ci gaba da bibiyar darasi, ana maimaita kallo domin ƙara fahimta. Muna maraba da dukkan tambayoyi da
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.